Ƙasar mu ta faɗo wani yanayi, ana zaman lafiya. Bugu da ƙari, gabas da yamma abinci bai samuwa.
Ƙasar mu ta faɗa wani yanayi, ana zaman lafiya. Bugu da ƙari, gabas da yamma abinci bai samuwa.
To, assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na da muka kira mai suna mai taken ƙasarmu. Kuma a cikin wannan shiri muna tattaunawa ne a cikin yanayin akan yanayin da ƙasa ta samu kanta. Kuma kamar yadda aka saba, muna gayyatar mutane ne ‘yan ƙasarmu Najeriya domin mu tattauna da su akan yanayin da ƙasa take ciki. A yau ma mun yi wani babban baƙon, kuma insha Allahu zai gabatar da kansa. Malam, barka da zuwa.
Barka ka dai, malam.
Yawwa, to a wannan shiri muna tattaunawa ne akan yanayin da ƙasarmu ta samu kanta a ciki. Kuma yanzu a Najeriya mun samu kanmu a cikin wani yanayi, wani matsanancin yanayi da ba mu taɓa samun kanmu a ciki ba. Ya zamanto wato yanayin yunwa, wani matsanancin yanayin yunwa wanda ba mu taɓa samun kanmu a ciki ba. Ya kasance tun al'umma suna iya cin abinci a rana sau ɗaya, har ta kasance akan wayi gari wasu iyalan ma su kwana ba su ci abinci ba kwata-kwata. Har ta kasance abin ya kai tsananin da wasu iyalan ma, wasu magidantan ma suna guduwa su tafi su bar iyalansu, wasu su yi sallama da su, wasu ma sun tafi ba sallama, ba su san ma inda suka tafi ba. Ban sani ba, Malam Aminu, a Najeriya ɓangaren da kake, ko ka yarda an shiga irin wannan yanayi da muke tattaunawa a cikin wannan shirin?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi. Sunana Aminu Aliyu, sannan kuma ni mazaunin garin Kaduna ne. So alhamdulillahi, Malam Mahmud, maganan cewa wai a yanzu ƙasa in ma akwai maganan gaba da yunwa, ai wannan ƙasan an wuce ma maganan yunwa yanzu. Ana cikin masifa ne, Malam Mahmud. Masifa ake cikinta, ba ma maganan yunwa ake ba, masifa ake cikinta.
An wuce yunwa?
An ma wuce yunwa.
Na'am.
Saboda idan da a ce ya abun ya taƙaita ma kawai ga yunwa, to ya zamanto cewa a ce al'umma kenan suna samun abin da za su ci. Muƙaddara ko da a rana mutum yana samun sau ɗaya ya ci, ko kuma sau biyu, ko kuma abin nan. To gaba ɗaya, Malam Mahmud, akwai waɗanda al'umman da ma ba a samun mutanen da za su ci. A shekaran jiyan nan, ba wai abin nan ba, a nan Kawo Kaduna da ya zamanto cewa wata baiwar Allah da 'ya'yanta, ga 'ya'yan tana ɗauke da goyo ga wannan, amma a nan gurin ya zamanto cewa ta faɗi, ita ta rasa ranta, ga kuma goyo a bayanta. Menene ya kai wannan al'amarin abin tausayi? A daidai lokacin da na zo gurin muke tambaya me yake faruwa, ake cewa wallahi ta je tana tambayan a taimaka mata, duk abin da ta samu ba ta ci sai dai ta ba 'ya'yan. Bilasali tun tana da nonon da za ta riƙa ba ɗan da take shayarwa, sai zamanto cewa ma babu ma nonon.
Inna lillahi.
Yanzu ga ya tare su, ga jaririn da take goyo, sannan ga wannan, sannan kuma babban bala'in abin da ya faru, zai zamanto cewa an tashi garinsu, ita mutuniyar wajen Sabon Birni ne. Sabon Birni yanzu zai zamanto cewa baka isa daga nan Kaduna ka ce kana buƙatan Kuyolo ko Sabon Birni ba. Wannan hanyar ta zamanto ta 'yan bandit.
Inna lillahi.
Sannan su kansu 'yan bandit ɗin sun san cewa su ɓarayin ba sun san cewa yanzu ba wai maganan yunwa ake ba, ana cikin masifa ne, abin da ya wuce ma yunwa ake, Mahmud. Yanzu ana cikin bala'i. Idan da za abun zai taƙaitu da yunwa, to ai da zai zamanto cewa abin Dama da sauƙi.
Da sauƙi kenan ma. Na'am, na gane.
Saboda me? Saboda abin masifan da ta kai da cewa uwa ta mutu ta bar 'ya'yanta, ta je ta nemi abin da za ta ci, amma ba za ta iya ci ba. Kuma tun tana samun abin da za ta ba ɗanta nono har ta ma rasa shi, kuma wannan shine sanadiyya. Kuma sannan ka sani, Mahmud, a can gurin an tarwatsa garinsu ne, an gama kashe su gaba ɗaya. Banda wannan, Mahmud, akwai lokacin da muka je Zamfara ɗin. Yanzu a Zamfara akwai wani gari da ake kiran shi Mada.
Na'am.
Kasuwan Mada tana ci ranar Talata. Duk wani ɗan Zamfara State yanzu ya san wannan garin. Zai zamanto cewa yanzu tara mutane suke yi, abinda ba maganan kuɗinka ake yi ba. A'a, abinci ne ka ɗauko. Su kansu 'yan bandit ɗin, idan ka zo da kayan abinci, ko da kwano ɗaya ne na waken suya ko na masara ko na wani abu, to za ka wuce sissifili, ba ruwansu da kai. Amma yau inda za ka zo da wai 'yan waɗansu 'yan gundulolinka ne, dukan tsiya za ka ci.
Ok, yanzu kayan abincin ma ya fi daraja akan ɗan kuɗin da za su karɓa.
Kayan abinci ya fi daraja akan kuɗin.
Saboda ana fama da shortage na abinci a yankin da ake abin.
Idan ya zamanto akwai guraren da a yanzu haka, Mamuda, a area Zamfara, ba ma a Zamfara, a Najeriya nan, wanda zai zamanto cewa kana ma da 'yan kwandalolin zaka kwana da yunwa, saboda babu abin, ba inda zaka je ka sai abincin.
Inna lillahi. Inna lillahi.
Saboda me? Masu sayar da abincin ai sai inda jarin ma da za su je su abin nan, yanzu gawayin ma da za abin nan, iccen ma, duk waɗannan abubuwan, Malam Mahmud, wannan ƙasar yanzu muna cikin bala'i, masifa, tashin hankali. Wannan shine. Amma da ya matsayi a yunwa, idan ya zamanto aka tashi yaƙin ku, sai ya zamanto abubuwa guda uku ake yaƙin ƙasa ko al'umma.
Na'am.
Na farko, sai a yi muku revolution is ideology, wata a canza muku tunani.
Na'am.
Sai ya zamanto cewa waɗannan shugabannin naku, ko kuna ganin kamar ka gan za ku gansu da ƙaton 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 tumbuna da ƙayin ƙaton ƙaton manyan riga, kai kau da yayi yagallallen rigarka, kana ganin cewa kai to naka na jikin naka suke nema.
Inna lillahi wa inna.
Sun yaƙe ku, sai lokacin da za su yi amfani tare da ku, sun mai da ku kamar waɗansu kaji, sai a zo a ɗan baku ‘yan ƙwaya, sai su yi amfani da ɗan ƙwaya, sai a zo a baku na ƙwaya da abin nan, shikenan, sai a amfani da su ₦1,000 ɗaya ko naira abin nan, sai a kan yancin naira.
Na'am.
Yanzu nawa ne suka sayar da yancin su na shekara 4 akan taliya? Sannan wannan masifa ɗin, ina son ka gane wannan abu na farko, sai aka juyar da tunanin al'umma. Waɗannan mutanen da ake kallo kamar maceta ne, to macuta ne.
Na'am.
Shugabannin Najeriya ba macutan al'umman Najeriya ba ne, macutan al'umman Najeriya ne. Macutanta ne, ba macetan al'umman Najeriya ba ne.
Na'am.
A kowane lokaci zai zamanto cewa watan ainihin ɗan Najeriya yana ganin cewa kamar ko gwamnoni ko 'yan majalisa ko sanatoci ko ciyamomi za su amfana musu da wani abu, ba za su amfana musu da komai ba. Saboda me? Yanzu 'yan boko sun koma sai su je su sai abinci, sai a je a ajiye shi.
Eh, ban gane 'yan boko ko masu kuɗi?
To, 'yan boko da masu kuɗi, amma babban abin da na sa maka wannan kalmar ta 'yan boko, idan ka ɗanɗana ma ɗan boko kasuwanci, ɗan boko bai san business ba, abin da ya sani harkan karatun shi na boko.
Eh.
Kuma boko idan ta yi yawa tana sa ma mutum ya ridda.
Na'am.
Saboda me? Saboda yana ganin ai wannan wayon nashi, wannan ilimin da Allah ya bashi, kamar shi ya ba ma kansa.
Eh, na gane.
Shi addinin abin nan boko idan ya yawa, mutum yana zama ya Yahudi. Dama ilimin Yahudanci ne, ba ilimin addini ba ne ga Malam Muhammad.
Na'am.
Ka fahimci magana na?
Na fahimta, na fahimta.
To, don haka zai zama cewa shi sanya na ce maka 'yan boko. To, mutanen nan za ka gansu da manya-manyan tumbunan ciki.
Na'am.
Yanzu idan tambayan da zan maka, Malam Mahmud, tambaya a cikin tambaya, Malam Mahmud. Yanzu dan Allah da min, Malam Mahmud, za ka iya gaya man wani gwamna kai tun daga zamanin wancan ɗan Daura? Especially Buhari ba ɗan Najeriya ba ne. In ban da lalacewan ƙasanmu, babu yanda za a ɗauko foreigner ya zo ya mulke ku.
Eh.
Buhari ba ɗan Najeriya ba ne.
Ok, Buhari ba ɗan Najeriya ba ne?
Buhari ba ɗan Najeriya ba ne.
Ok.
Buhari ga garinsu nan gaban Kwangwalan. A nan aka haifi Buhari. Kuma in dai ba na son in faɗaɗa ba, Malam Mamuda. To idan kuma ka ce a faɗaɗa ba ka jin tsoro, don ni yanzu na ƙuna ba na jin tsoron ƙauri.
Eh, da yake
Don ni yanzu abokin mutuwa, in akwai gaba da barzau, to ina neman wanda za mu tafi gaba da barzahu da shi.
Eh, wannan ma za ka ba mu lokaci mu tattauna, amma mu yanzu al'umma sun shiga cikin wani matsanancin yanayi da suke neman mai ceto.
Saboda kamar yadda na gaya ma, ta kai ga tun ana iya cin abinci a rana sau ɗaya da ƙyar, har ta kai ga wasu iyalan suna kwana ba sa cin abinci kwata-kwata, har ta kai ga wasu magidantan wasu magidantan ma sun gudu sun bar, yawwa, saboda yunwa.
Malam Mahmud, ai na gaya maka wannan ya wuce yunwa. Eh. Sai su kwana 3 ma ba su ci ba, ma ce mutane suna mutuwa a cikin gidaje a yanzu saboda yunwa.
To dama tambayar da nake so in yi, kamar yadda na fara yi ma a farko, shi ne kuma ka bani kusan fiye da ma abin da nake buƙata, ka ce ba yunwa ake ciki ba, ana cikin abin da ya fice yunwa ne.
Eh. Eh, jalala, masifa, bala'i.
Eh, na gane.
Yawwa, talauci, faƙiranci, duka wannan ya tattara shi a abin nan.
To, na gane. To a gurguje, ban sani Malam Aminu, a ganin ka me ya janyo wannan yanayi da muka samu kai?
Yawwa, abin da ya janyo, 'yan Najeriya sun saki Allah, sun saki manzon Allah, sun saki Alƙur'ani, sun ɗauki macutan al'umma, baƙaƙen Yahudawa.
Na'am.
Wallahi gara waɗancan fararen Yahudawa. Don wallahi da waɗancan fararen Yahudawa ne da sai sun mana adalci fiye da waɗannan baƙaƙen Yahudawa. Ka fahimce ni?
Kana nufin su fararen Yahudawa, wato 'yan mulkin mallaka kenan, sun fi waɗanda suke shugabanci a yanzu adalci?
Yawwa, 'yan mulkin mallaka. Wallahi sun fi waɗannan, wallahi sun fi su.
Eh, ta wace fuska misali, ta ina za a kwatanta abun?
Billahi lazi la ilaha. Alhamdulillah, da ka ga yanzu inda waɗancan ne, to ai da za a ce kashe mu raba ake yi.
Eh.
Idan suka zo suka ɗan ebi tattalin arzikinku, to a cikin kashi uku sai su ɗan watsa musu, sai su ɗan watsa muku kashi ɗaya.
Wataƙila da yanzu akwai NEPA, akwai titi, akwai tsaro wataƙila, akwai noma.
Yawwa, to kaga kai ma kanka ka gani, kaga kai ma kanka ka gani. To yanzu babu tsaro sai tsoro. Kowa ya shiga cikin tsoro, shi kanshi za mu yin tsaron tsoro yake yi.
Ga ga kuma yunwa. Eh, ga kuma yunwa.
Ka gane? Kuma bari in gaya maka Malam Mahmud, yunwan nan babu abin da ba za ta sanya ba.
Gaskiya ne.
Yunwa tana sa mutum ya zama ɗan fashi. Yunwa tana sa mutum ya kashe, ya zama ainihin kilas. Yunwa tana sa ma a tashi gari gaba ɗaya. Saboda ita fa yunwa tana sa mace ta zama fasika, budurwa ta zama fasika, matan aure ta zama fasika, ainihin bazawara ta zama fasika. To yanzu fasikancin yanzu ba komai ba ne, na yunwa ne. Za a ga mace a gidan aurenta ta sa takunkumi, watan wannan niqab ɗin, ta fita ta je ta yi fasikancin, ta samu abin da kawai za ta ci a cikinta, ba ma abin da za ta kai ma 'ya'yanta ba fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka fahimce ni?
Eh.
Sannan yanzu karuwan yanzu ga wani gari nan Badume, ka je dan Muhammadu Rasulullahi ranar Lahadi ka gani, kai kanka sai ka yi kuka Mahmud. Saboda me? Saboda zai zamanto cewa 'yan mata ƙanana ƙanana masu ƙananan shekaru, shekara 12, 13, 3, idan ka tambaye su, yunwa.
Inna lillahi.
Me ya fito da ke? Yunwa. To yunwan nan menene? Sai na fito take, akwai yarinyar take ma ita iyayenta ma cewa suka yi kawai ta tafi ta san ya za ta yi, in ta samu ta ci ta sha, ita ma ta taimaka ta miƙo masu. Ta ce to baban ba mu da mama ban da wani sana'a ba da ta ce ba Allah ya baki sura ba, ki je kawai, ai larura ce.
Inna lillahi.
Kaga kenan iyaye yanzu su ne suke tura 'ya'yansu su je su yi karuwanci saboda tsananin wahalan yunwa.
Saboda tsananin wahala. Na fahimta.
Ka fahimce ni? Sannan Malam Mahmud, ka sani in ana maganar yunwa babu wani abin da zai iya yiwuwa har sai kai ibadan nan ba za ta yiwu ba sai fa ka ci.
Eh, to dama ni tambayar da nake shi ne, a ganin ka me ya janyo wannan yunwar da muka samu kai banda waɗannan ka ce mutane Eh.
Sallama ma waɗannan miyagun shugabannin wallahi shine ya kawo.
Eh, sallama musu kamar ta wace fuska?
Alhamdulillah, idan ya zamanto cewa ɗan siyasa ya zo ya gara ɗan gangan siyasan sa, ciyaman ne, ɗan majalisa ne, gwamna ne, waye, shikenan sai ga 'yan Najeriya yanzu da Allah da ne ba an kama cewa sai Buhari sai Buhari ba.
Eh, haka ne.
Ana gani inda Buhari ba a ba Buhari ba, to bari in gaya maka tun wancan shekaran, tun waɗancan shekarun da Buhari ya ce a kasa a tsare a nan Airport Road, akwai waɗanda har yanzu suna kurkuku.
Eh.
Idan kuma shi Buhari dan ƙaniyansa dan uwar ubansa ma ya zamanto ya zo mu je in nuna masa waɗanda suka bi suka kasa suka tsare har yanzu. Sannan Buhari, ina neman lakcan Buhari da ya taɓa cewa insha Allah a kamfen ɗinsa gaba ɗaya, a gaya man inda Buhari ya taɓa cewa insha Allah, inda ya taɓa cewa insha Allah, inda ya taɓa cewa insha Allah.
Eh.
Mahmud, na saya ₦100,000.
Idan aka samo inda Buhari ya taɓa cewa insha Allahu.
Inda Buhari ya ce insha Allah ko eh, a cikin kamfen ɗinsa, ko ya ce insha Allah za mu ci, ko insha Allah za mu yi kaza, ko babu wannan gaba ɗaya.
Eh, na gane. Eh, amma meye alaƙar wannan da wahalar da aka shiga a lokacin Buhari?
Alhamdulillah, alhamdulillah, saboda Buhari ma bai cewa Shi ya yanke al'amarinsa tsakaninsa da Allah, sai Allah subhanahu wata'ala sai ya bar Buhari da kansa.
Eh, abin da abin da nake faɗa shine ai akwai Turawa waɗanda su kwata-kwata ba Allah ma a lissafinsu, amma kuma amma kuma sun yi aiki, sun yi alƙawari, sun cika, kuma sun yi mulki lafiya ƙalau, kuma ba su taɓa cewa insha Allahu ba.
To shi bature ne? Alhamdulillahi. To alhamdulillah, to wannan na ɗauko maka a musulunci, na gode Malam Mahmud, ka gyara man kuma na ɗauka.
Eh, saboda haka shi yasa nake ce ma sai nake ce ma da ka ce bai taɓa cewa insha Allahu ba, ai ko za a ce insha Allahu sau miliyan 1, in dai niyya bata haɗu da aiki ba, ai ba abin da zai bambanta.
Babu abin da zai bambanta.
Yawwa, to shi yasa nake so in ɗan ja hankalinka kuma musamman ma da gyara, misali ba sai an ambaci wata kalma akan wannan ɗin Buhari ba, a'a, kar a yi abu kamar kalmar zagi, eh, amma dai eh.
Na gane, na gane, na gane, na gane. Na fahimce ni. Kana ji na, ai abun ne, watan abun idan kana magana, in kana kallon waɗannan shugabannin ƙasar nan ko kuma abin nan.
Mm.
Musabbabin wannan bala'in ne, ina gaya ma tushen al'amarin wannan duk rassan ne kawai. Buhari ne tushen wannan al'amarin.
Eh, na
Saboda zai zamanto cewa Buhari ya ci gaba da ciwo ma ƙasa bashi. Malam Mahmud, ko ka sani ko baka sani ba, yanzu ɗanka sai ya shekara bashin da aka ciwo ma Najeriya. An ciwo maka, idan mahaifinka yana da nan, an ciwo ma mahaifinka, an ciwo ma mahaifiyarka, an ciwo maka, an ciwo ma ƙaninka, ƴaƴanka ma an ciwo masu. To sai ka gaya min menene aka amfanar da kai ko kuma aka amfanar da yaran nan? Yanzu makaranta firamare zai zamanto cewa ɗan talaka ma bai iya ma zuwa ma makarantar gwamnati.
Eh, ai ta gwamnati kamar mu a wasu yankunan ai kyauta ne, kamar Kano misali. Eh, to ka ga ai
To gaya man, yaro bai karya ba, babu abin da zai ci a gida da zai ma tafi makarantar, gaya man ta ina ne ilimi zai iya zuwa ya shiga?
Eh, haka ne, ba zai shiga ba.
Eh?
Haka ne, sai dai to kuma ai sai yayi azumi ko?
Akwai inda ilimi zai zauna? Ya azumi?
Eh.
To kai kana ganin cewa yaro ko da ɗan sakandare ne, yau ya yi azumi, gobe ya yi azumi, in ya yi azumi da menene za ya buɗe baki kuma da me za ya sahur? Malam Mahmud.
Gaskiya ne.
Ai dai azumi ana yin sahur ana buɗe baki ko?
To to ban sani ba, banda wannan menene kuma dalili da kake ji, ko dai a ganin ka wannan su ne manyan dalilai da suka janyo wannan yunwa da aka faɗa?
Eh.
Ta an ciyo bashi.
Gaskiya duk al'amari, watan bari in gaya maka, adalci yana tabbatuwa da arne. Adalci yana tabbatuwa da arne. Kai da zindiki ma wanda ma baya da addini, idan adili ne to sai ya zamanto cewa sai a ga al'amarin gurin ya cika da adalci.
Na'am.
Idan kuma azzalumi ne sai ya zamanto cewa babu abin da zai iya abin. Da haka zaluncin 'yan Najeriya da shugabannin Najeriya su ne suka jefa ƙasar nan a halin da take ciki, Malam Mahmud.
Eh, to ai kuma wannan abun kamar ka cakuɗa min. Misali 'yan Najeriya, zalunci 'yan Najeriya da shugabannin Najeriya, to ya zama kenan ba wanda aka zalunta kenan.
Alhamdulillah, abin da nake so in gaya maka, ai su kansu talakawan azzalumai ne, su ma azzalumai ne.
Yawwa, shi wanda eh, shi wanda ake mulka ɗin. To na fahimta, kamar ta ina in shi mai mulki ya yi zalunce su, to ta ya shi wanda ake zalunta?
Ka gane? Saboda me? Yawwa, yawwa, ta ya za a yi, Malam Mahmud, yau an daki an tun ana zungurinka, ai tun ana zaginka, aka dawo ana zungurinka, aka dawo ana gaura ma mari, aka dawo ana shauɗa ma bulala, aka dawo ana sare hannunka, a sare wannan hannun, gobe a sare wancan, jibi a har an baka gundun gulmi, kuma kana nan kana ta biyayya.
Mm. Eh, ya zama ya zama kai ka zalunci kanka kenan.
Haka zai zamanto cewa yanzu ni abin da nake so in gaya ma al'umman Najeriya, billahi lazi la ilaha illa huwa, a fito, fito na fito kawai za a yi.
Eh. Eh.
Talakawa mu tsoron mutuwan nan da suke, su fito su ce ba ma yi, in kai gwamna ne ba ma yi, saboda gwamnatinka bai amfana mana komai ba.
Eh, to dama abin da nake so in ce menene mafita, saboda jama'a suna cikin matsanancin yanayi, ina mafita, ya za a samu solution daga cikin wannan matsanancin yanayi da aka samu kai a ciki?
Majalisa ka baka amsa. To su fito, su fito, alhamdulillah. A Najeriya gaba ɗaya, to 'yan Najeriya su fito, to su fito, to su fito, su fito su yi ma ainihin 'yan mai shugabannin nan tawaye.
Eh, a fita daga cikin wannan yunwa da sauran abubuwa da ko da yake ka ce an fice yunwa.
Wannan jikan mai kashi a leda ya bugi kujera, ya fito ya yi magana, ya ce kujera saya ya yi. Gwamnoni, ya ce ku je ku tambayi gwamnoninku, 'yan majalisunku, sanatocinku, malamanku. Lokacin wannan maganan abin nan zanga-zangan nan, ya fito ya ga malamai 60, ga fastoci 40, gashi ana raba masu briefcase na kuɗi akan cewa ya babba su waɗannan kuɗin saboda su malamai sun ce su ne limaman al'umma.
Mm.
Suna da al'umma a masallatai, suna jan su, za su gaya masu.
Wannan ba ka zargi ne?
Zargin wane ne?
Ko ka gani?
Na gani. Gaya min ina kake so in wani buga man tambayan da kake so in tabbatar maka.
Misali a ina ne ka gani misali?
To wallahi tallahi ina da clip din, in zaka saya Malam Mahmud zan fito in kawo maka shi lokacin da Tinubu ranar 17 ga wata ya fitar da wannan, ya ce ku tambayi malamanku. Saboda me? Ya ba malamai kuɗi da fastoci, fastoci za su je coci su daddanne ainihin mabiyansu.
Eh,
Sannan kuma malamai za su je masallatai da makarantu ya zamanto cewa su gaya ma ainihin 'yan Najeriya ko ku fito wannan zanga-zanga ne. Yanzu gaya man zanga-zangan nan da aka fito, menene ta ƙara haddasawa? Ta ƙara jefa mutane cikin masifa da talauci. Saboda me? Mutane sun fito sun yi zanga-zangan, in ka duba wannan zanga-zangan fa, yunwa, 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 yunwa kawai ake kira fa.
Haka ne. To daga ran da aka yi zanga-zanga an rage wa al'umma yunwa.
To kaga wannan yunwa ina zuwa sai aka ƙara ta.
Eh, ma'ana rayuwar ta ƙara tsada kenan.
Sai rayuwa ta ƙara tsada.
Eh, kamar ta ina ta ƙara tsada?
Ka fahimce ni? Alhamdulillah, ta ɓangaren kayan masarufi sai suka yi high.
Eh.
Da kafin wannan zanga-zangan kwanon shinkafa bai kai haka ba. Kafin wannan zanga-zangan litan mai bai kai ₦1,000 ba. Kafin wannan zanga-zangan a'a, komai an ƙara shi Malam Mamuda.
Ok, an ƙara mai kenan bayan zanga-zanga. Eh.
Komai, kai hatta gishiri, billahi la ilaha illa huwa an ƙara.
To gwamnati ce ta ƙara gishiri ko kuwa gwamnati ce ta ƙara wannan, ko kuwa kana nufin mai da aka ƙara ne ya janyo ƙarin gishiri?
Kuma gishirin nan zai zama to muna da rijiyoyin gishiri. To bari in gaya maka Malam Mamuda, ko ka sani ko baka sani ba. Shi wannan fetur ɗin nan da kake gani, idan aka ƙara ₦5 a kansa, to dole kaf ɗin ƙasa zai zamanto sai an faɗa cikin masifa. Saboda wannan ₦5 ɗin da aka ƙara ko, kai yau ka tashi ka hau mota, ka je mai mota ya ƙara maka, kawo dako an ƙara maka.
Mm.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Kai ma in ka zo za ka ƙara, sai ka ce mai ya ƙara kuɗi.
Haka ne. Haka ne.
Ka fahimce ni? Ƙarin kuma rijiyoyin man nan a ƙasar nan muke da mai. Ga waɗansu ga man nan ma a shimfiɗe na Bauchi ɗin nan da na eriyan ina ne duk ga nan ba a ma gina ba. Sannan Malam Mamuda, ka je nan Dawanau ka je ka gani yanda ake fita da tirela tirela na gero zuwa Nijar. Gaya man dabino, muƙaddara Nijar me suke da shi wanda za su ba 'yan Najeriya? Mu bar shi dabino. To dabinon ma yana samuwa daga Nijar zuwa Najeriya ne?
Eh. Eh, ai kamar an ce ita Nijar ta hana fitar da hatsinta zuwa ƙasashen.
To kaga kenan ita Nijar ta fi 'yan mutanen Nijar. Billahi allazi la ilaha illa huwa sun fi 'yan mutanen Najeriya wayewa, sun fi su ilimi, sun fi su hankali, sun fi su tunani da gwamnatin da al'umma.
Gwamnatin Nijar kenan ko kuwa al'ummar? Eh, na fahimta.
Saboda ita gwamnatin zai zamanto cewa tana iya ƙoƙari yanzu ta ga ta kyautata ma talakawanta. Tunda aka yi juyin abin nan a Nijar, yanzu ba ga cewa komai nasu yana ƙara sauka ba. Common biredi aka ƙara ma fulawa aka ɗan ƙara ma kuɗi, da aka fito aka yi zanga-zanga da lalazi sai da aka sauke shi.
A Nijar.
A Nijar, common biredi.
Eh, na gane. Na gane.
Ka fahimce ni?
To na fahimce ka kenan, kana cewa su shugabannin Najeriya su koyi da shugabannin Nijar kenan?
Sannan yanzu bari in gaya ma dukiyan ƙasar nan. Wallahi don ni yanzu ma wallahi in kana ma da ɗan mafaka ma a Nijar ne, ga yaman ma in hijira in bar Nijar, in bar Najeriya.
Eh, na fahimta.
Don wannan Najeriya ne bata tsina naman komai ba, ne dai ɗan Najeriya ne.
Na'am.
Amma wallahi yanzu ko zuwa kai ka ce kana son kai visa zuwa fita waje, kawai abinda za a kalle ka ɗan 419.
Na gane.
Ka fahimce ni? Saboda shugabannin ƙasar nan ɗan 419.
Eh.
Ka fahimce ni?
Yanzu shugabannin na Nijar sun fi shugabannin Najeriya kenan.
Alhamdulillah, kawai saboda me? Saboda shi yanzu duk inda ka je ko in dai ka ce kai ɗan Najeriya ne ko duk ƙasan da ka fita ko wallahi kuma nan Nijar kana cewa kai ɗan Najeriya ne, wallahi an sa maka ido. Saboda kawai ana kallon ka a matsayin ɓarawo, saboda shugabannin ƙasan nan ɓarayi ne.
Eh, na fahimta.
Tun daga kan shugaban ƙasa zuwa ainihin sanatoci zuwa gwamnoni zuwa waye. Common fa ciyaman zaka gani fa na unguwa, common ciyaman na gunduma fa ba da ko keke, amma yana hawa a wata ɗaya sai ka gan shi da mota. Gidan uban wa ya samu kuɗin? Kuɗin talakawa ne da ake badawa fa.
Eh. To amma baka san kamar shugaban ƙasar Najeriya ya ce shi mai kuɗi ba ne, ba ya zo don yi sana'a ba ne a Najeriya?
Idan har haka ne cewa ya saya ne, to da ya saya, ya sayi tattalin arzikin Najeriya ne?
Eh.
Mu bar shi ma ya saya ɗin.
Ok.
To ai yanzu in ma da riba ya samu sama da riba.
To na gane tambayar taka. Siyan wato ba Najeriya ya siya ba, siyan ƙuri'a yayi kenan.
Sayan ƙuri'a ya ai ba Najeriya ya yi ba.
Ba siyan Najeriya ya siya ba. Eh, na gane.
Ko Najeriya ya saya, ƙuri'un jihohi ya saya Na 'yan Najeriya.
Eh.
Amma ba wai rayukan 'yan Najeriya ya saye ba da arzikin Najeriya ba.
Da arzikin Najeriya ba.
Yanzu ya tattala arzikin Najeriya da rayukan 'yan Najeriya, kashe mutane ake. Yanzu bari in maka magana daga nan Majiya ɗin nan. Majiya ɗin nan zai zama to jika mai kashi a ledan nan da yana da ɗan imani, don ni ban ma ɗauki wai an ce wai musulmi ne, ni ban yarda ma Tinubu musulmi ba ne.
Na'am.
Domin bai yi kama da musulmai ba. Cewa bai yana jajantawa, kamata ya taso daga duk inda yake ya zo garin Majiya. Majiya suna da 'yan watan ainihin farfesoshi, suna da doktoci, amma sama da mutum 200 da wani abu a ce sun rasa rayukansu. Me dalilin yanzu yasa? Bala'i da masifa ne yasa. Saboda me? Saboda ai da daddare ne ma abu.
Garin ya suka rasa rayukansu?
Alhamdulillah, abin nan ce tanka ce tana tafiya, kan ya tsinke ya fita, tankan ta faɗi.
Tankar me kenan?
Tankan fetur.
To na gane.
Kuma fetur haɗari ne.
Eh.
Idan ma banda ma abin nan irin garin Majiya babu irin wannan tanka ɗin, inda a ce akwai ɗan ci gaba ko ɗan ya yake, to zai zamanto cewa tanka ta mai ba za ta biyo cikin garin al'umma ba.
Haka ne.
To da yake babu doka a Najeriya gaba ɗaya. Sannan Mahmud, bari in ɗan maka tuni, akwai wani a nan Kano yake kuma babba ne kuma ka san shi, ya shigo da expire ɗin gishirin Andir. Ko?
Eh, Andrews.
Eh, Andir abin nan da ya shigo da shi ko ba abin nan ba, wannan ba dai sunan wannan abin nan ɗin nan da ake ɗan ƙarin ruwa da shi ɗin nan.
Drip.
Eh?
Drip kenan?
Ba drip ba, ɗan wannan da ake saya a ɗan kaɗa abin nan ruwan gishiri da siga.
To eh.
ORT.
ORT. ORS.
Yawwa, ORS. Tirela guda wanda ya riga ya yi expire daga Turai, daga su can ya riga ya yi expire. An kwasa an je an kai bola, shi kuma ya ɗauko tirela guda ya shigo da shi Najeriya. Har a kafafen yaɗa labarai an faɗa. Shi ne da aka je ana magana har a Freedom an faɗa. Sai ce to Najeriya ce dan ya shigo da ORS wanda ya expire har wani abu ne? Ba dai yana da kuɗi ba?
Ok, ba wani abu ba ne shi in ya shigo da abu da ya da ya expire, wato da lokacin sai ƙare.
Ba wani abu ba ne a wajensa. Shi ya shigo ya kashe al'umma ba wani abu ba ne. Yawwa dai. Yawwa. Ya riga ya gama, to ya san cewa su ma shugabannin Najeriya SAU ne. Ba su da wani amfani saboda ba sa amfana ma kansu komai ko su amfana ma ainihin 'yan Najeriya 'yan ƙasarsu, kuma ba sa kishin 'yan ƙasarsu. Kuma a garin nan aka yi, kuma aka fito a midiya ake magana yake cewa ba wani abu ba ne, kuma babu inda ainihin gwamnatin Kano ta fito ta je ta nuna ta hukunta wannan wanda ya shigo da cuta.
Eh. Wato aka nuna kishin al'umma.
Babu.
Eh, ko a faɗi komai ya aka yi da shi.
Babu.
Eh. To ka tabbata ba a yi masa komai ba?
Ƙarshen da haka nan. To me aka yi masa? A gaya mana abin da aka yi mana. Shi ainihin su hukumomi zai zamanto cewa a gaya mana me aka yi masa.
Eh, na
Yanzu bari in gaya maka, a yanzu fa kawai alfarma ake, ba fa a kotunan nan da kake gani ba fa shari'a ake yi ba. Kawai ƙasar nan Mamuda, waye kai, wa ka sani, me kake da shi? To shi kanshi wannan da ya shigo da wannan cutar cewa a dan ka shigo da cuta Najeriya tunda kana da kuɗi ai ka gama. Ka shigo da cuta kawai ka cuci 'yan ƙasa.
Wato sai dai a ta cuta 'yan ƙasa.
Kawai.
Ba mai kishin 'yan ƙasa, ba mai kishin ƙasa.
Babu. Babu.
Sai dai ga ku ga Allah.
Allah ne kawai yake kishin bayinsa.
Na gane.
Amma yanzu ina gaya maka Malam Mahmud, kana da miliyoniya kana maƙwabtaka da shi, billahi lazi da kai da 'ya'yanka sai ku kwana da yunwa. Saboda babu tausayi, babu imani. Yanzu mu ɗauka kawai. Yanzu mu ɗauka, bari in maka wani misali. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ni ban ɗauka a Kano ana cewa wai akwai alasawa, wai akwai masu kuɗi. Duk fakirai ne. Wadda ni zan iya cewa mai kuɗi a jihar Kano, Hajiya Mariya, saboda ita ce ke taimaka ma talakawa, tana kai abinci makarantu, ka je ka ga yadda ake layuka. Sannan sai nan gidan Hizba ɗin, ka duba wannan fa, wannan Mangal ba ɗan nan ƙasan ba, ɗan jihar Kano ba ne. Amma ka duba yadda yake ciyar da mutane a jihar Kano.
Eh, na fahimta.
Ka fahimce ni?
Yana ciyarwa kenan shi ma.
Ka je nan abin nan Nasiru Ahali, akwai nan inda ake cewa gidan Hizba. To wannan abincin na gidan Hizba na Mangal ne.
Eh, na gane. Na fahimta.
Mangal ne ke sanyawa a kullum, yana jin an ce ko mutum dubu nawa ne ake ba. Ƙarfe 2 dare za ka je a sa layi. Tiket ne.
Da yaushe za a karɓa abincin?
A tiket ɗin ma.
A biyun dare ake karɓa?
Ina layi za ka je ka kafa.
Na kuma amma abin nufi yaushe ake rabon abincin?
Na safe ne. Sai ƙarfe 8:30 zuwa 9.
Na fahimta.
Sannan kuma su yanzu akwai waɗanda kawai idan suka karɓa a wannan lokacin, to za su ci wannan, za su raba, sai su ɗan kaɗan, sai su ɗan ci kaɗan, sai su ɗan bar sauran. Shine sai ya zamanto cewa sai su ɗan ci da rana, ko kuma kawai shikenan tazarci.
To su ba su da sana'a ne ko ba su da ƙarfin da za su iya sana'a?
Gaya man ina masana'antun yanzu, gaya man aƙalla muƙaddara a yau kana da ₦100,000, gaya man menene, wacce sana'a za ka yi wanda zai zamanto cewa kana da iyali, wanda wannan 100,000n a kullum a yanzu a wannan zamanin da kai sai matarka ₦5,000 ba za ta ishe ka rayuwa a wuni ba. A wuni ₦5,000 ba za ta ishe ka rayuwa ba. To sai ka gaya man, muƙaddara ma kana da jarin ₦100,000, to gaya man ta ya za a yi wannan ₦100,000n kwana nawa za ta yi maka? In lissafa ma kawai a maneji ne fa, a maneji ₦5,000 biyar, ka rayu a ₦5,000 da kai da matarka. Shi ma wallahi a maneji za ka rayu.
To in na fahimta, ɗaya daga cikin mafita kamar yadda ka ce Hajiya Mariya tana taimakawa, Mangal yana taimakawa, to wani ko kuma wanda bai kai Mangal ba shi kuma ya taimako, shi ma ya zama Mangal akan wanda ba su kai shi ƙarfi ba.
Mafita a ƙasar ita ina zuwa, ita kaɗai ne. Yawwa. Yawwa.
Wanda ba su kai Hajiya Mariya ba su zama Hajiya Mariya akan wanda ba su kai su ƙarfi ba.
Allah ya maka albarka, Malam Mamuda.
Yawwa, to kaga wannan shi ma emergency taimako ne, emergency mafita ce.
Ka gane? Kaga yanzu su ita abin da ta ɗauka ciyarwa fa, Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, Allah ne ya gaya muku.
Yawwa, domin irin waɗannan mafitar. Na'am.
To amma Allah ya taimaka ya baka wani ɗan abun shuni a hannunka domin ka tallafa. Dama fa aro fa kawai, kai fa wakili ne fa. Kar ka ga Allah ya baka wani daudin Najeriya, daudin duniya fa, ko ka ga cewa Allah ya baka wani sulɗa na mulki fa, sai ga cewa wai kai shikenan ba fa. Ba haka ba ne ba fa. Idan ya zamanto cewa fa shi Allah ya baka ɗan wani abu na Najeriya, to Allah ya baka ne don ka ba bayinsa.
To yanzu in na fahimta, yanzu ga wata mafita ka kawo.
Yanzu a Kano ɗin nan, kai yanzu zaka ce ma akwai alasawa, ina masu kuɗi a Kano? Za a ce wai duk in ka zo Kano duk abin da ka zo da shi an fi ka. Eh, yanzu amma common fa kashi a Kano fa ga yana ana kasawa ana sayarwa a Kano. Kashi sai da shi ake.
Kashi kamar wa yaya?
Ƙwarai ma kuwa. Yanzu haka Malam Mahmud, shaddan gidanka nawa zaka sayar man? Wallahi zan ɗauko ka ba ni contract ka sayar man, ni kuma a yau ɗin nan zan ɗauko wanda zan zo su ma in sayar musu. Ba ruwa na, ba zan taɓa komai ba. Kaga na zo na yi business ɗin kashi.
To me ake da shi?
To bari in ga maka yanzu, waɗannan masu kura ɗin nan da kake gani, idan suka je suka kwaso, to wallahi layi ake bi cewa da Allah in kun kwaso ku taimaka, zan saya, ina so. Ka san abin da ake yi da shi?
A'a.
Idan aka je aka abin nan ɗin shi, aka shanya maka shi, to su kuma sai su je su haɗa shi da toka, sai su bubbuge shi kawai, sai a ɗuɗɗura shi a buhuna. Ka san nawa ake sai da shi?
A'a.
To ni dai ban san nan nawa kuke sayar da shi ba, amma dai a Kaduna wannan buhu ɗin mai L ₦20,000 ake sayar da shi na kashi.
Me ake da shi to?
Taki ake zuwa a kai gona ya zamanto cewa ana don a samu amfani. Saboda me? Saboda wannan takin da kake gani ya riga ya gama kashe ƙasar. Kuma su yanzu sai yanzu ne 'yan Najeriya suka dawo sai suka gane ashe wannan takin kashin mutane da na dabbobi shine dai hakikanin taki. Shi wancan chemical ne, wancan chemical ne, wancan chemical ne, Malam Mahmud.
Ba wancan ba chemical ba. Eh, na fahimta.
Ka fahimce ni ai?
Na fahimta.
To yanzu ka gaya man gari ƙasan da aka dawo kashin da kuke abin nan zai zamanto shi kuke dawowa ma kuna sayarwa, kuna ƙara cinyewa. Yanzu 'yan Najeriya fa kashi suka dawo suna ci. Yanzu idan ka je bola za ka ga cewa mutane sun je bola suna ci tsinta bola. Yanzu a Najeriya babu wani abu wanda zai zamanto cewa yake free. Ko ka san cewa shekara a cikin mulkin Buhari, farkon mulkin Buhari, China ta yi ma Najeriya ta yi cewa 'yan Najeriya su tashi komai da komai da gidaje da komai su koma China na shekara ɗaya.
Eh, ta a yi me da ƙasar?
Su kawai zai zamanto cewa in suka shigo ƙasar nan, kaga wannan ba dalbejiya ba ce?
Eh.
To su yanzu bala'in kuɗi ne. Wannan wayoyin nan da kake gani, 'yan nursery ne da firamare suke technology ɗin suke ƙera su ba.
A China.
A China.
Eh, na
Ba fa wai maganan fa cewa wai mai NCE ko mai digiri ba ne ba fa.
Na fahimta.
Ka fahimce ni? Sannan yanzu kana shiga China zai zamanto cewa babu wani abu da za ka gani na baɗala. In kan Facebook ɗinka, WhatsApp ɗinka, duk ya zama su technology. Babu wani abun da zai zamanto cewa ka gan shi kawai su a matsayin wasa. Ka fahimce ni?
Na fahimta.
Ka gane, Malam Mahmud? To da haka Najeriya in akwai a gaba da mutuwa ta mutu.
Na fahimta.
'Yan Najeriya sun mutu saboda an riga an kashe zukatansu. Amma ni shawara na ga 'yan Najeriya, mutuwan nan da kuke jin tsoro, to ku fito ku mutu Ƙila ko da 'ya'yanku sun samu sassauci. Amma wallahi Malam Mamuda, mu dai yanzu mun riga mun gama. Don ni yanzu da wannan rayuwar, to wallahi gara mutuwa, saboda akwai baƙin cikin da zaka gani, zaka ga mace da 'ya'yanta ta zo tana neman taimako, baka da abin da zaka taimaka. Dan uwanka yana kwance a asibiti, baka da kuɗin motan da zaka je ka hau ka je ka dubo shi.
Balle ka bashi wani abu.
Ballantana ka bashi wani abu. Ga iyayenka kana kallo, yanzu ɗan Najeriya yana kallo, sai dai ya miƙa, ya zura ido, ya miƙa, ya zura ido, ya miƙe ƙafafuwa, ubansa da uwarsa su mutu a gabansa. Saboda ba zai iya yin komai ba.
Inna lillahi.
Ka gane?
Na fahimta.
Shi fa talauci bala'i ne, masifa ne. In ba ka da, baka ji ana cewa wai talauci mai da ɗan gari baƙo, kamar da mai kuɗi abin nan, ɗan sarauta. Sai a ƙirƙiro kana sauka yau a garin nan Malam Mahmud, a yau ɗin nan Malam Mahmud, in kana da kuɗi sai na sai maka sarauta a masarauta. Ba ni miliyan 1 ka gani, amma wala gobe sai an fito ana maka, ana buga maka, ana hura maka algaita. Ka fahimci magana na?
Haka sarauta ta koma.
A'a, ƙwarai ma kuwa. Sannan a yanzu Ko ba gada ba.
Kuma ko ban gada ba.
Ka fahimce ni?
Na.
Sannan kuma a yanzu haka Mahmud, zai zamanto cewa in kana da yaro, zan kai ka makarantar da zai zamanto a gaya maka ainihin miliyoyin kuɗin da zaka biya da inda kake so ya aiki, in kana so ya zama soja, in kana so ya zama pilot, in kana so ya zamanto cewa duk inda kake so ya zamanto, illa iyaka ka biya. Jarabawa ma ba zai je ma ko sau ɗaya ba, yana kwance yana shan AC a gida, amma zai zamanto cewa har ma an ma gama masa ma har an bashi ofis. A Najeriya ake wannan.
Ashe ba a Kwatano kaɗai ake wannan takarda ta an rubuta an yi amma ba a yi ba.
A'a, to ai su ma Kwatanon ina jin a nan ne suka gada, a Najeriya ne.
Ka san kwana-kwanan nan an bankaɗo wani ɗan jarida a cikin sati ko ɗaya ne ko biyu ya je wani digiri a Kwatano wanda ya yi bankaɗa a nan da nan, kuma aka zo aka da kuma har waɗanda suke da hannu a ma'aikatar foreign affairs ne ko mene ne, da yadda ake mobilizing ɗinsu zuwa NYSC su je su yi national service, shikenan komai ya wuce, su zama sun zama ma'aikata a ƙasa da takardu waɗanda bai fi sati 3 aka yi digirin ba. Eh, amma kuma ashe ana yi a Najeriya.
A'a, to ai a Najeriya ita ce ma ta fara.
To ai to shi ma za mu Eh.
Ita ce ma ta koya ma Kwatano. Yanzu in tambaye ka, ko ka san cewa police station nawa ne aka kashe waɗanda ga DPO, ga komai, ga inspector, ga sergeant, ga komai, amma na bogi ne a Lagos? Nawa?
A rubuce akwai su.
Ga sunan suna abin a rubuce akwai su.
Amma babu su a zahiri.
Amma babu su a zahiri.
To me ma'anar
Kuma suna karɓan salary ɗinsu.
To na gane.
Sannan kuma bari in gaya maka, ga su a zahiri amma ba suna ƙarƙashin ainihin abin nan ɗin gwamnati ba ne. Waɗannan da ni da kai kawai shikenan sun je sun haɗa station ɗinsu, an je an buga da sauransu, ga DPO, ga komai. Kuma baka isa ka ce wai zai zama cewa ba abin nan ba ne. To wannan rojan da suke kamo mutane suna abin nan, ta nan ne kawai suke cire, suke ba kowa albashinsa.
Kuma duk a Najeriya.
Kuma duk a Najeriya. Ka fahimci magana na Malam Mahmud. Wannan ba Najeriya ne da kake cin ta mutu.
Yanzu da za mu nemi ƙarin bayani misali, za a iya ba mu irin shaidun da za mu ga wannan abun, references na substantial, ƙwararan substantial
Amma akwai game da mutuwa. To yanzu wallahi zan baka, wallahi zan baka.
Cewa wannan abu
Ƙwarai, Bari ga El Rufa'i nan, El Rufa'i na Kaduna, ka fahimce ni? A yanzu haka zan iya kawo maka, ko kuma duk wanda yake a Kaduna ya sani akwai wata makaranta da aka asasa ta amma babu ita. Sannan kuma zai zamanto cewa akwai wanda zan kawo maka shi ku yi fira da shi, aƙalla a ƙasar yanzu ya shekara 30, ɗan Zaria ne. A shekara 30 ɗin nan yana duk local government, duk wanda zai zo to shi yana nan a local government, yana da offer ɗin shi na dindindin, zai je karɓi salary ɗin shi.
A local government 30.
A'a, local abin da shekarar shi 30 da sunan ma'aikacin local government ne, zai je kawai ya sai dai ya je alert.
Eh, na gane.
Ka fahimce ni? Yana karɓan kuɗin iska, Ba sunan yana ma kuma ainihin local government ɗin aiki ba.
Na gane.
Ka fahimci abin da nake maka?
Na fahimta. To amma shi kamar wancan dai
Sannan yanzu dawo mu gaya maka maganan kotuna, maganan station, a hanya fa za ka ga ɗan sanda. Ko kawuna ka ɗauko ko ma meye ka ɗauko, zai ce ba mu namu. Zai ganka da kaya niki-niki a mota.
Ka ba su nasu kawunan?
Ka ba su nasu kawai, ka ba shi nashi abin da zai a ₦10 yanzu sai ka zo a ₦50 sai ka zo ka wuce da AK kayan laifi kowane iri ne ka wuce da shi a Najeriya. A ₦50, ɗan sandan ₦50, saboda ka talauta shi.
To na
An talauta shi, ga yunwa, in ka kalle shi ma za a ga ma uniform ɗin ya koɗe, ƙila ya sha koko ne ya tafi.
To amma ban yadda a Najeriya zai iya yiwuwa sai ya zamanto ka wuce, mutum ya wuce ta checkpoint ɗin 'yan sanda da AK ya wuce ya ba 'yan sanda ₦50, sai dai ban sani ba ko kana nufin ba su bincika ba ko sun gani kuma su ƙyale ya wuce.
Ban ce ma sun gani ba, to bari in gaya maka ma. Idan ma an ganin ni akwai wanda zai zamanto cewa wannan kowa ya sani, akwai bafulatinin da aka je, ni da ni ma aka je wannan operation ɗin a Giwa, aka je aka kamo bafulatani, aka je aka tona aka samu AK wajen har guda 40 da wani abu. Ga haɗin joint task force aka yi masu, ga soja, ga 'yan sanda, ga civil defense, ga waye, amma da aka taho a Kaduna ana ta murna, AC sai da ya ba su nashi, Kaduna sai da raka abin nan, Abuja suka abin nan, joint task force ne daga SAS, daga DSS, amma ana zuwa Kaduna yana cewa shi fa kawai yana mata dariyarsa ne. Ƙarkenta kawai ogan joint task force ɗin kawai aka ɗaga waya aka kira shi. Wa ya ce ku je ku yi aiki akan wannan? Wannan ai namu ne. Don haka waɗannan bindigogin ku je ku ajiye su a Kaduna Shalkwata. Shi kuma ku ɗauke shi kuma yadda shi. A gabana zan kai ka wajen sojan da ya zamanto nan take cire kakinsa. Zan kai ka gidan shi, a yanzu yana nan unguwari.
To Alhaji Aminu.
Ya ce in dai haka ne mulkin Najeriya, ya ce na haƙura na daina.
Za mu so mu ma a haɗa mu da wannan sojan domin mu tattauna da shi. Sannan kuma akwai abubuwa da yawa da ka faɗa da suke buƙatar ka ƙara ba mu dama domin ya zamanto mun tattauna.
Dukkan su wannan ina da shaida. Dukkansu waɗannan ina da reference ɗinsu.
Mu haɗu da waɗanda aka wannan operation ɗin da su, ta yadda zai zamanto sun ba mu wasu bayanai da suke da alaƙa da wannan abubuwan da suka
Eh, sai dai zai zamanto cewa a yanzu kila ni da yake na riga na shirya tafiya barzau, kuma ni zai zamanto cewa ba na jin tsoron kowa sai Ubangiji na. Amma kila idan suna jin tsoron mutuwa, saboda su gwamnatin Najeriya kilas ne. Idan ka fito, in ka so kana son ka tsira da rayuwarka, to kar ka fito ka faɗi gaskiya a Najeriya.
Na fahimta.
Ka fahimce ni ai? Sai dai in kana da uwa a bakin murhu. To ni kuma bani da wata uwa a bakin murhu. Uwana da ubana Allah kawai ne, Allah subhanahu wataala shine Ubangiji na, kuma ya taqillaha ya ji Allah wa makarata wa yarzuqu min haythu la yahtasib. To kawai shi sanya wannan firan da nake yi tare da kai, ina yin wannan fa firan ne, Malam Mahmud, a bakin raina. In zan fita daga nan mu tashi, zan ma ba da number waya na. Har number waya na zan saki.
To ba matsala.
Ka fahimci magana ta?
Ba matsala.
Domin in ma mutum yana neman ya tambaye ni ko kuma ya zo ma yauwa ya ji ƙarin bayani ko kuma ya bibiye ni na wannan abubuwa Da na faɗa.
Ƙarin na wannan abubuwa da da ka faɗa.
Sannan kuma idan ya zama ko yana jin tunani yana neman mafita, in yana da ra'ayi irin nawa, to ya zo. Na farko dai Najeriyanci, mu Najeriya a shekara 64 ɗin nan, tun kafin ma iyayenmu, ni ban ga Najeriya na bin ta amfana mana ba, saboda iyayenmu da kakanninmu duk sun gana gaya mana wannan.
Eh, gaskiya.
Kaga dai yanzu ban kai shekara 64 ba. To amma iyayena da sauransu, ga yanzu in ka kalle ni zaka ce man na kai ɗan shekara 80 ba, saboda wahala. Bai kamata a ce yanzu ina da wannan farin gashin ba, Mamu. Bai kamata a ce ina da wannan komaɗa komaɗan nan ba.
Ba ka jin farin gashi baiwa ne?
Baiwa, bari in gaya ma, farin gashi uku ne.
To.
Akwai na bala'in wahala, na tsananin wahala, sannan akwai na yunwa, sannan akwai na baiwa, sannan akwai na shekaru.
Na fahimta.
To yanzu farin gashi da kake gani a 'yan Najeriya ba na baiwa ba ne, ba na shekaru ba ne, na ƙwalƙuba ne, na bala'in yunwa ne da talauci da masifa.
Na fahimta.
Ko kana da tambaya ko wani suka ko ƙarin bayani?
Eh, abin da za mu so dai, mun ji daɗi sosai kuma mun gode da wannan bayanai da aka ba mu, amma muna so Da Allah idan mun ƙara ba da gayyata, musamman za mu tsaya mu ƙara nazartar wannan interview ɗin da muka yi, domin akwai wasu ɓangarori da za mu so ka ba mu dama ya zamanto an buɗa mana mu ɗauke su daki-daki, saboda waɗannan su kansu kowannensu babban magana ce.
To yanzu bari in gaya ma, a Najeriya ne, kana jina, a Najeriya dai babu shari'a.
Eh,
Magana waɗannan kotuna da kake gani, je ka na yi ka ne, na bogi ne kawai.
babu shari'a. Eh, to da Allah za mu so mu tattauna da misalai wataƙila da za mu gano da ya tabbata babu shari'a.
Ka gane? Sannan kuma sarakuna da bari in gaya ma abubuwan da aka fara kashe mana a Najeriya. A Najeriya nan da ka sani akwai masu unguwanni, akwai dagaci, akwai hakimi, akwai sarki. Babu yanda za a yi a shigo unguwarka ko ƙauye ko birni wanda baka san wannan ya shigo garin.
Eh, amma har yanzu akwai mai unguwa, akwai hakimi, akwai dagaci, akwai hakimi, akwai sarki.
To amma yanzu gaya man menene amfanin su? Mai unguwa ya je a nan Rigasa da mai unguwa aka haɗa kai ya zamanto cewa aka sauƙi 'yan ta'adda. A nan ka je ga wani gari nan zan gaya maka sunan garin Dikki, yamma da Funtuwa, akwai wani soja da ake ce mashi Mai Rago, mai yawan kashe 'yan kidnappers.
Eh,
Kowa ya san shi Mai Rago. Shi ya je ya ɗauko sarkin Dikke ya kashe, saboda shi wannan sarkin Dikke shi ke gayyato ainihin ɓarayi. Idan kuma aka zo ɓarayin nan suka zo suka tattara mutane, ka san nawa ake bashi?
A'a,
A kowane mutum ɗaya ₦20,000 ake bashi.
20,000 kawai.
20,000, su kuma su je su karɓi miliyoyi. To ka gaya man ina amfanin basarakin da yake sai da al'ummarsa? Gashi nan Dikki, ka je ka tambaya.
Kuma ba zargi ba ne.
Zargi, je ka tambaya, ai na faɗi garin.
Eh, Dike.
Ƙaramin hukumar Funtuwa ne, sunan garin Dikki, daga Dikki sai Mai Ruwa.
To ko za ka ba mu,
Akwai iyayena da suke ma a eriyan gurin, an kashe kakana a wajen, an kashe wani ƙanin babanmu a wajen, an kore dabbobin.
to za ka iya haɗa mu da wasu wanda za mu iya tattaunawa a Dike ɗin mu tabbatar da wannan abubuwan da suka faru a can?
Wallahi wallahi tallahi zan ba da number waya na, sannan yan Dikki suna ji.
To,
Sannan idan ya zamanto akwai wani ɗan Dikki, dan Allah da annabi mutanen jihar Funtuwa, mutanen Dikki, ku dan Allah ku fito ku gaya ma Mahmud, ko kuma zan haɗa ka da yan Dikken wanda za su tabbatar maka da cewa a yanzu gaba ɗaya yawwa.
eh, to yauwa, to muna kira ga 'yan Dike, ga wanda suka ji wannan tattaunawa tamu, da su da Allah su kira mu domin mu zo mu tattauna da su, ko kuma mu tattauna da su ta waya domin su tabbatar mana da wannan abu da ka faɗa.
Yawwa. To Mai Rago sunan ainihin jagoran sojojin Mai Rago. Shi wannan Mai Rago ɗin kawai zai maka warning ne.
Eh,
Idan ya maka warning ne aka kai ga gabansa, soja ne.
shi soja ne kace?
Ya kai ka gaban shi, mai kishin ƙasa.
Mai kishin ƙasa kenan. Eh, na fahimta.
Ina jin rundunan approaching abin nan ma ake yake da shi.
Yauwa, ka ga an ce ai dama ba a rasa na Allah a komin lalacewar yanayin ƙasa.
Ba a rasawa, ba a rasawa.
Eh, to alhamdulillah.
Amma na Allah ne a cikin ƙalilan ɗin ma ƙalilan ne. Ba shi sanya na gaya ma yanzu a cikin wajen ɓangaren ciyarwa Mariya kaɗai na ɗaukar maka ba. Ita kaɗai na sani.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ita kuma kaɗai waɗannan duk fuƙara'u ne, duk masu kuɗin Kano duk matsiyata ne, ba su da ko sisi.
Eh, to masu kuɗin.
Saboda idan da suna da shi zai zamanto cewa da sun taimaka ma talakawa. Amma babu taimakon yanzu. Ka fahimce ni?
Haka.
Sannan kuma na ce maka ɓangaren maganan shari'a babu. Ɓangaren maganan gwamnati babu gwamnati a Najeriya. In kuma akwai gwamnati a Najeriya, Mamuda tambaye ni wani ɓangare ne za ka gaya man a gwamnatance ga abu nan na gwamnati da yake samun talakawan Najeriya, wanda talakawan Najeriya suke amfanuwa da shi, Malam Mahmud.
Eh, to da yake abin da yawa, ga shi nan su zaɓe ga shi nan an yi su ga control ɗin fetur da ƙarin farashinsa.
Ko za ka iya bani guda ɗaya? Yawwa. To zaɓe, bari in gaya maka wani abu. Zaɓe ai ba zaɓe ba ne. Yau ka ce duk ga yana ana ta yin abubuwa da sama.
Eh, eh,
Inda Najeriya akwai doka, ta ya za a yi? Inda akwai kishi, ta ya za a yi?
eh, akwai bambanci, ka ce babu gwamnati wadda take function, gwamnati mai aiki.
Babu. To me take wannan fancin ɗinta na zalunci take na kashe al'ummanta. Ka gane? Kawai tana fancinan wajen kashe al'umma. Ta yi creating ɗin yan kidnapping. Yanzu wannan abubuwan duk da kake gani, bari in fito kawai da in feɗe maka ma Mahmud. Da lalazi la ilaha illa huwa, yanzu waɗannan kidnapping ɗin akwai federal government kidnappers, akwai state government kidnappers, akwai MES kidnappers. Ka gane?
Eh,
Sannan akwai police kidnappers, akwai army kidnappers, akwai individual kidnappers. Gaya man ta yana za a fara gyarawa. Gaya man. Sannan ka gaya man billahi lazi la ilaha illa huwa, Fulani ƙarya ake musu. Ni ba Fulatani ne, min fullo.
Wallahi tallahi Fulani babu abin da suka sani ko suka iya, wallahi abin da suka sani sanda ne kawai sai adda. To amma sai aka koya ma waɗansu jahilan Fulani ta'addanci. Ka san da aka koya musu ta'addanci?
A'a.
Malam Mahmud, ta ya za a yi ka taso a gidanku ba ka iya noma ba, ka san komai ba, kawai kiwo ka sani. Ga dabbobi kullum zaka kaɗa ka je kiwo, ka dawo ka sha madara, a sai da dabbobin nan a sayo abinci. Ka fahimce ni, Malam Mahmud?
Eh, na fahimta.
A sai da dabbobin nan a sayo abinci.
Na'am.
Bayan wannan an sai da dabbobi an sai abinci, sannan su ne za a sayar ya zamanto cewa a yi sutura. Rana guda, Mahmud, a zo a kashe mahaifin mutum, a kashe mahaifiyarsa, a kashe ƙannensa, a kore waɗannan shanu. Sannan Mamuda, ina tambayan sojojin Najeriya da jami'an tsaron ƙasar Najeriya, in ban da renin hankali da renin wayo, ta ina Bafulatani irin wannan bindiga ta baushe ma ta maƙera da yake ƙerawa, bilalazi Bafulatani bai iya buga ta ba. To amma ya aka yi iya ainihin sarrafa ma bindiga? Sannan waɗannan AK AK ɗin da ake samun su, suwa suke da alhakin mallakan AK AK? A gaya man.
Eh, ai tambaya kake ko?
Eh.
Eh, to shikenan, ai mun saki tambaya sai mu samu amsa.
Ai kai ne zaka gaya man, ni yanzu ina tambaya.
Eh, ai ni ban sani ba, ni ban sani ba.
Baka sani ba?
Eh, ban san wanda yake da
To ni ina tambayan 'yan Najeriya, ina tambayan sojojin Najeriya, shugaban sojojin Najeriya, ka gane, da kwamishinan 'yan sandan Najeriya, da shugaban ƙasar Najeriya, da gwamnonin Najeriya, da sanatocin Najeriya, su waye suke da haƙƙin rumbun makamai a Najeriya? Gwamnati. To ya aka yi kuma aka je aka same su wai a wajen waɗansu individual ɗin mutane? Ta ina an Allah yana ruwan AK ne?
To wataƙila ai ba na gwamnatin ba ne, a kasuwa aka siya.
A ina to kasuwar ta ina? A gaya man kasuwar ta ina? Ta ina za a yi a je kasuwar? Yanzu wace kasuwa ce za ka je a gaya ma ana sai da koda gurnet ne?
Ok, babu kasuwar kenan?
To a gaya man kasuwar mana.
Ok. Na ɗauka akwai kasuwar ne a Najeriya.
Ni ban san ta ba, ban san ta ba. Ni dai na san cewa gwamnati ne take da haƙƙin bindiga, take da haƙƙin duk wani makami na weapons na domin ta kare kuma 'yan ƙasanta. Ta mallaki waɗannan makaman don ta kare 'yan ƙasanta. Muna da artillery, muna da su, muna da artillery, muna da NDA. Yanzu in ban da ma abin kunya, a nan Kaduna aka je aka ɗauki Laftanar Kanar da abin nan sojoji NDA aka shigo. NDA, ka gaya ma. Aka zo aka ɗauke su aka je aka kashe. Ka gaya min.
Eh, waye shigo ya ɗauke su?
Wai 'yan bandit, wai zan ce, wai 'yan bandit.
Suka shiga cikin ina?
Cikin NDA barrack, wanda ainihin kowa ya san da wannan.
Ita ba tsaro ne kenan a bariki?
To babu, inda akwai tsaro ya za a yi a shiga NDA kuma ka gaya man gate gate nawa za ka bi nan? Yanzu da aka je aka ɗauki waɗannan shine aka je aka kafa wani rami. Yanzu a area NDA ɗin nan akwai wani gurin da zan je in kai ka wajen hanyar iyakar ɗin nan. Gaba ɗaya duk maginan da aka je aka kai sai an kwashe mutane, ga bariki kuma ga gurin. Ka gaya man.
To Malam Aminu, muna godiya da wannan gudunmawa da aka ba mu, kuma da fatan za a ba mu dama mu zo mu ƙara tattaunawa.
Eh, amma da Allah a banni in ba da number waya na saboda wallahi ba na jin tsoro.
Eh, a'a, Daga baya za mu karɓa sai mu posting ga wanda ya buƙata, za mu wallafa a shafinmu.
Eh.
Mun gode, Malam Aminu.
To Malam Mahmud, na gode.
Eh, Allah ya saka da
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yan Najeriya kawai mafita kawai mu fito mu nemi yancin mu kawai ga kanmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To assalamu alaikum.
Ƙasar mu ta faɗo wani yanayi ana zaman lafiya. Bugu da ƙari gabas da yamma abinci bai samuwa.
Ƙasar mu ta faɗa wani yanayi ana zaman lafiya. Bugu da ƙari gabas da yamma abinci.